Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan waye na muku fata alkhairi. A kamar da kuka sani, sunana Siyudi Ahmad Muhammad Keke. Ina dukkanin daukacin al'ummar musulmi barka da wannan lokacin, da wanda suke bibiya ta dare da rana. Alhamdulillahi, subscriber sun wuce 17,000, ina mai godiya. Da farko dai, kafin in ci gaba da darasi na ko muku bayani akan darasin da zan yi, ina so ka cire earpiece ɗinka. Idan kuma kana da earpiece ɗin a jiki, to ka fi la'akari da wannan kunnan, domin idan kana amfani da earpiece ba za ka ji me nake faɗa. Darasin da zan koya muku, kamar da kuke gani, iPhone ne. Shekara ɗaya da ta wuce gaba ɗaya, tun daga farko har ƙarshe, na yi darasi ne akan Android da kuma kwamfuta kaɗan kaɗan haka. To dukkan wani tunaninmu shine ta yaya za mu koyawa dukkan wanda yake amfani da Android ko iPhone ko kwamfuta. Alhamdulillahi, kamar da kuke gani, na mallaki iPhone. Yadda zan fara koya muku yadda dukkan abubuwan da suka danganci iPhone, zan fara koya muku tun daga farkon yadda aka siya iPhone ɗin, da wace iri zaka siya, da kuma dukkan yadda aka amfani da ita. Kamar da muka sani, mutane da yawa suna ta tunani akan cewa su suna so su sayi iPhone ɗin, amma suna tsoron akan cewa iPhone tana da wahala, ko kuma iPhone ba ta riƙe caji, ko kuma iPhone ba a jin waƙa ko ba a jin karatu ko bidiyo haka, saboda ba a turawa, haka ake faɗa. To akwai hanyoyi da dama wanda za ka yi amfani da su, za ka yi amfani da iPhone tamkar Android, ko in ce fiye da Android. Da farko dai, wannan darasin da zan nuna mana shine akan iCloud ne. Idan ka tashi siyan waya, ka yi la'akari da yaya iCloud ɗin yake da kuma yadda za ka yi amfani da shi ka cire iCloud ɗin a wayarka. Za ga wani lokacin kana so ka sai waya, to amma ka je ka sai iPhone ɗin, iPhone 4 ce ko 5 ko 6 ko 6 Plus ko 7, kai ko 10 ko 12 ko 12 Pro Max, amma kuma me kana tsoron akan cewa ta yaya za ka bayan ka sai iPhone ɗin ba za ka yi la'akari da waɗansu abubuwa ba. To yanzu zan nuna muku wata hanya wadda za ka amfani da ita, za ka yi la'akari da me ya kamata a ce idan ka je ka sai iPhone ɗin nan, ko da a ce ka dawo gida, idan wannan iPhone ɗin ba ta da matsala. Kamar yadda muka sani, mutane da yawa sun san me iCloud, wanda suke amfani da iPhone kenan. Ko da mutum bayan amfani da iPhone, watakila ya ji labarin iCloud. iCloud kamar Gmail ne. Misali zan yi muku masu amfani da Android, kamar Gmail ne shi iCloud. Dole sai kana da shi sannan zaka control ɗin, ko in ce zaka yi abin da ka ga dama da iPhone. Kamar yadda kuke gani, duk idan kana da Gmail zaka yi abin da ka ga dama a Android. Idan sai kana da Gmail ne zaka je Play Store a Android kai downloading. Haka zalika sai kana da iCloud zaka je kai downloading ɗin application ko wani abu da kake so kai amfani da shi a cikin wayarka a App Store ko kuma a waɗansu gurare da kake so kai downloading. To alhamdulillah, da zarar ka je siyan waya, bayan ka sai wayan nan, idan kana so ka gane wayan nan taka akwai iCloud ko babu, zaga wani lokacin ka je siyan waya, bayan ka je siya za ka ga an baka watakila wayan nan mutumin da zai siya ma da waya ya manta iCloud din, ko kuma watakila wannan wayan ma ba ta da garanti ma daga ina ta fito. Za ka iya siyan iPhone din, bayan ka zo gida ko kuma bayan ka baro inda kake, za ga akwai iCloud a ciki. To zan nuna muku hanyar da za ka iya gane akwai wannan iCloud din akan wayar, saboda inda akwai iCloud din akan wayar, to ka tabbatar da cewa ba ka wayar ka ba ta ma amfani ba, illa iyaka sai dai ka rinka jin waƙa ko kiɗa ka shi ma rinka tura ma ta Xender. Bayan nan kuma ka tabbatar da duk lokacin da ka kashe wayar ko kuma ka yi restarting ɗinta, to ba ka yi ba wannan wayar ta tashi daga aiki. Haka zalika ka tabbatar da cewa watakila wannan wayar baka sani ga ina ta fito ba, za a iya tracking ɗinta a kowane lokaci. Bayan yin tracking ɗinta, za a kama ka akan kana da wannan hannu dumu-dumu akan abin da ya faru akan wannan wayar. Kamar yadda kuke gani, wannan iPhone waya ce mai saukin gaske. Idan kuka biyo mu a cikin wannan YouTube channel ɗin, za mu na koya muku abubuwan da kai za ka yi amfani da shi a iPhone ɗin fiye da Android. Da farko, bayan ka je siyan waya ko kuma ka sai waya, kana so ka gane wannan waya akwai iCloud ko babu, abin da zaka yi shine zaka je ka shiga setting ɗin kan wayar iPhone ɗin, iPhone 7 ne ko iPhone 6 ne ko iPhone X ne ko iPhone 11 ko iPhone 12. Abin da aka sai ka danna setting ɗin kamar haka. Bayan ka danna setting ɗin kamar haka, already kawai zai nuno mana. Bayan ya nuno mana, za ga kamar yadda kuke gani ga iCloud ɗina, za ga sunana CUD Ahmad. To wannan shine iCloud. Idan kuma ba iCloud, za ga an sa sign in, ba suna, za ka yi la'akari da shi. Idan ma baka yadda ba, za ka iya taɓawa kamar haka. Bayan ka taɓa, zai nuno mana.
Bayan ya nuno ma, za ga iCloud ɗin da Gmail ɗinsa da komai akan bayani. In har ka ga wayar da ka siya ta iPhone ɗin kaga akwai wannan abun, to kada ka siya wannan wayar. Ko da a ce ka siya, ka tabbatar da cewa an cire ma wannan abun. Kamar yadda na muku bayani a baya, idan ka sai wayar a haka, to abubuwan da na faɗa a baya su za su riske ka akan iPhone. To yanzu misali, bayan ka je ka tabbatar da wayar tana da iCloud, bayan ka ce a cire ma ba a cire ma ba, to ka haƙura ka canja wata, ko da a ce sabuwa ce, ya kamata a ce ka tabbatar da wannan abun. To yanzu misali, akwai waɗanda za ga kuma suna so su sai da wayar, kuma akwai iCloud, sun ji an buɗe musu. Insha Allah na nan gaba za mu koyar da ake buɗe iCloud din a wayar ka, ba sai ka ji wani ya buɗe ma ba. To bayan nan za ga mutum ya je an buɗe masa iCloud din, sa masa kamar yadda kuke gani, ya ci gaba da amfani da wayar. Sai daga ƙarshe sai wani ƙaninsa ko ɗan uwansa ko abokinsa ta wayarsa iPhone kenan, yana so ya cire wannan iCloud din, amma kuma sai ya rasa. Dole gani yake sai ya tashi ya je wannan kasuwar da ake sai da wayar, ko kuma wanda ya iya wayar, bayan ya je ya cire masa wannan iCloud din, ya biya shi kuɗi. To hanyar da zan nuna muku, idan kana so ka cire wannan iCloud din, idan ka tabbatar da cewa ka san da wannan password din wannan iCloud din, shine bayan ka buɗe wayar kamar yadda kuke gani, bayan ka buɗe inda muka buɗe, za ka gane iCloud din, kawai za ka ga ƙasa sign out. Sannan kuma kai ma idan misali idan an sace ma wayar ka, za ka ga duk wani iCloud da yake a cikin wayar, za ga sunan wayar ana. Kamar yadda kuke gani ana sun nuno man "This is iPhone X", za ga suna. To wannan wayar akwai iCloud ɗina akai. Idan adadin wayoyin da an sace ma ko kuma ka siyar, za ka gana ganin su anan. To za ga dukkan wayar da take da iCloud, za ga sunanta anan. Sannan idan kana so ka gano wanda ya sace wayar, shine ta wannan hanyar. Sannan kuma kai da kai sign out din shi, to abin da zaka yi idan kana so kai sign out din shi, ba sai ka tashi ka je wannan kasuwar ba, ko kuma ba sai ka tashi ka je inda ake cire wannan iCloud din ba, idan zaka saiwa da wannan gidanka kenan. Bayan ka shigo nan, kawai zaka taba sign out ɗin nan. Bayan ka taba sign out, sai ka jira, amma ka tabbatar sai ka kunna data wayarka. To bayan nan zai tambaye ka kamar yadda kuke gani, zai ce ka sa password ɗinka. Bayan nan abin da ka sai ka rubuta password ɗinka anan. Bayan ka rubuta password ɗin, kawai sai ka rubuta turn off ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, kana dannawa shikenan, wannan iCloud din zai sauka daga kan wayar, zai nuno ma nan. Bayan nan kawai nan ma sai ƙara taɓa sign out. Abin da zaka yi idan kana so ka copy din wannan wai dukkan abin da ya danganci contact ɗinka ko Safari ko stock, shine aka kukkunna wajen nan. Dan baka so, kawai zaka taɓa sign out ɗin nan. Kana taɓa zai ƙara tambaya ka shin kana so ka sign out ka cire wannan iCloud ɗin, kawai sai ka taɓa sign out ɗin nan. Kana taɓa sai ka jira shi anan, zai gama copying iCloud data. Yana gama shi kenan, ka riga ka cire wannan iCloud din da yake a wayarka. Za ga wani lokacin kana so ka sayawa dan uwanka ko abokinka wannan wayar iPhone ɗin, amma kana tsoron me? Kana tsoron wannan wayar akwai iCloud, amma kuma baka san da ka cire ta ba. Za ga wani lokacin sai ka siyar, bayan ka siyar kuma an dawo da wayar, sai ka rasa ya za ka cire wannan iCloud din. Ka tabbatar da a ce ka haddace password ɗinsa. Kana haddace password ɗinsa, kana shigo wannan abun, shikenan za ka taɓa wannan abun. Kana taɓa za ka ga ka cire wannan iCloud din. Abu na biyu kamar yadda kuke gani a nan, za ga sign in to your iPhone ɗin nan, shikenan ka riga ka cire wannan iCloud din. Sannan kuma ko kai ma idan ka je sayan waya, kamar yadda na muku bayani a farko, kana zuwa kana higowa setting ɗinka, kana ganin sign in to your iPhone ɗin nan, shikenan ka riga ka wannan wayar da ka siye ta ba ta da wani iCloud a kai. To yanzu in ka cire wani iCloud din, baka da dama da ka yi download na application ko kuma wani abubuwa da yake a cikin wayar, sai dai ka ji waƙa ko kuma ka kalli bidiyo. Saboda haka wannan hanya ce da ka iya cire iCloud, ko kuma da za ka gane akwai iCloud a wayar da kake so ka siya ta iPhone, domin kada ka je ka siyi mai matsala daga baya a zo abu ɗaya daga cikin uku da na faɗa a baya ya riske ka. Abu na biyu, idan kana so ka tabbatar da wayar ka ta kyau, shine da wayar da kake so ka saya mai kyau ce ko mara kyau ce, shine akwai smart, akwai sauransu. Zaga akwai kamfani kamfani, misali akwai ta Dubai, akwai ta Ingila, akwai ta America, irin haka iPhone din. To abin da zaka yi shine zaka yi la'akari da WiFi ɗin nan. Wata za ga wireless, wata kuma WiFi. To yana ɗaya daga cikin mai WiFi ɗin shine smart, mai kyau kenan fiye da wireless. Sannan kuma ko da a ce ka cire hasken wannan abun dark mode ɗin nan, kana cirewa za ka yi la'akari da hasken nan. Za ga kamar yadda kuke gani, wannan za ga shi da ɗan duhu duhu. To amma me idan waccan ce za a ganta yayi wani kala daban. Wannan ya danganta da wanda suke yawan riƙe iPhone, shi yasa farko ban muku bayani wannan hasken ba. Saboda haka waɗannan hanyoyi ne za su baka dama ka sai waya mai kyau, sannan kuma idan ka tashi siyarwa ka cire iCloud ba tare da ka je ka sha wahala ba. Sannan daga ƙarshe insha Allah nan gaba zan yi darasi yadda ka iya buɗe iCloud da kanka ba tare da ka je wani waje an buɗe ma ba. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.